Ƙarshe ne ga ayar jiya, ayar da muka tsaya a jiya, da wannan ayar ƙawata ce, domin mun yanke ne saboda kada karatun ya yawa. Domin ita ayar jiya inda muka tsaya a kai, Allah yana faɗa mana a ranar da alkiyama za ta tsaya, waɗanda suke masu laifi, waɗanda kafirai, waɗanda yake bisu biyayya ga Allah ba, za su ringa rantsuwa cewa su ba zauna a cikin kabarurrukansu ba, ko ba zauna a duniya ba, sai dai gwargwadon awa ɗaya kawai suka iya zama kawai. To shine aya ta gaba, shine muminai za su ba su jawabi. Idan su sun kiɗime, to wanda suke da imani ba su kiɗime ba. Wannan yana ɗaya daga cikin wato amfanin imani. Kuma ko a duniya ana samun haka, wanda yake da ƙarfin imani, in abin kiɗimewa ya zo, sai ga shi bai kiɗime ba. To a ranar lahira ma su su kiɗime ba. Shine ya ce, wa qala allazina utul ilma wal imana, sai waɗanda muka ba su ilimi da imani, aka ba su ilimi da imani, ma'ana ilimin sanin Allah da kuma yin imani da abin da Allah ya tabbatar musu. Sai suka ce, a'a, laqad labistum fi kitabillah ila yawmil ba'th. A'a, hakika kun zauna cikin abin da Allah ya rubuta muku. Ba awa ɗaya kuka a cikin kabari ba, ko kuma ba awa ɗaya kuka a zaman ku na duniya ba. Fi kitabillah, cikin abin da Allah ya rubuta, kun zauna cikin abin da Allah ya rubuta muku fi sabiqi ilmihi ila yawmil ba'th, har zuwa ran tashin alkiyama ɗin nan. Allah ya rubuta zuwa abin da Allah ya rubuta muku. Ko wa'annan Allah ya rubuta musu kaza, wa'annan Allah ya rubuta musu kaza, wa'annan Allah ya rubuta musu kaza. To kowa akwai irin zaman da ya a duniya, akwai zaman da ya a kabari, amma ba awa ɗaya ba. Fa hadha yawmul ba'th. To wannan ko rana da kuka kun zo yau, ita ce ranar tashi, ita ce ranar alkiyama. Walakinnakum kuntum la ta'lamuna. Ita ce ranar alkiyama wanda kuke inkarinta, sai dai cewa ku kun kasance la ta'lamuna, ba ku san wannan ba, ba ku gaskata ta, kuna ganin ba za ta zo ba, to gashi kuma ta zo kuma. Kuma inda ake gaskata ta dan ai aiki ya riga ya wuce. Fa hadha, Allah ya ce, fa yawma idin, a wannan rana, a wannan wuni na alkiyama, la yanfa'u alladhina zalamu ma'azratuhum, waɗanda suka zalunci kansu da kafircewa Allah, hanzarinsu ba zai amfani ba, uzurinsu ba zai amfani ba, wala hum yusta'tabun, kuma ba za a karɓi hanzarinsu ba. Uzuri ba zai amfani a wannan lokaci ba, kuma hanzarinsu ba za a karɓi hanzarinsu ba. Allah ce, wala qad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli masal. Hakika mun sanya kowane misali ga mutane a cikin wannan alqur'ani. A cikin wannan alqur'ani Allah ya ce mun yi bayani, mun dukkanin bayani wanda mutane suke buƙatar su sani wajen su san mahaliccinsu, na misalai da wa'azuzzuka da tsoratarwa da kwaɗaitarwa da bayar da labarurruka wanda za a yi izina da su. Allah shi duk mun yi a cikin wannan littafi, duk mun yi a cikin alƙur'ani. Amma duk da haka su imani ba. Amma wala in ji'tahum bi ayati, wallahi lalle idan ka zo musu da wata aya wadda take nuna gaskiyarka, take nuna gaskiyar abin da kake kira su zuwa gare shi, la yaqulanna alladhina kafaru, lalle wallahi waɗanda suka kafirta sai su ce, in antum illa mubtiluna, ku ba ka kan komai, kuna kawai kan shirme ne, kuna kawai mubtiluna, ku wato ku masu wato ɓace ne, kuna kan ku masu yin ɓace ne, ba ka kan komai. Allah ce kazalika, kamar yadda ka gani, yatba'u Allahu ala qulubil ladina la ya'lamun, kamar haka ne Allah yake yumbe zukatan waɗanda ba sa sani, yadda ba sa sanin tauhidin Allah, ba sa sanin girman Allah. Amma ƙarshen magana, Allah ya umarni ga manzon Allah, kuma umarni ne ga Kowanne daga cikin ɗaiɗaikun halittarsa, a ɗaiɗaikun wato mabiyansa. Allah ya ba da umarni ga shugaba domin umarnin ya biyo zuwa mabiyansa. Allah ya ce fasbir, kai haƙuri ya Rasulullah, kai haƙuri a bisa ƙaryatawa da suke maka, kai haƙuri a bisa cutar da kai da suke. Haka rayuwa take. Wala yastakhifannaka alladhina la yuqinun, ma'ana kada, wato wala yastakhifannaka, kada tunzirawar waɗanda ba sa sakankancewa da gamuwa Allah, kada ingizawarsu su ɗauke ka ka kasa yin haƙuri ya Rasulullah. Wannan kuma umarni ne gare shi, kuma kamar da na faɗa, mu ma mu ji cewa Allah ya ce kai haƙuri, kai haƙuri, kada tunzirawar wani ya ɗauke ka ka ƙi yin haƙuri. Shine alladhina la yuqinuna, waɗanda ba sa sakankancewa da Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث.
وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث.
فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون.
فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون.
فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون.
فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون.
ولقد